Hangen dala ba shiga birni ba.
Dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC da ya tsaya cik akan wannan kalamai da mai girma shugaban jam'iyya ya faɗa.
Mutumin da ya kasa cin koda akwatinsa, mutumin da ya tsaye da ɗansa ya kasa ci masa zaɓe.
Ni da nake cewa Sunusi Kata har gobe hajibi ɗan APC ne ni.
Ya kamata Aminu Gurgu mai fulo, idan ka san lissafin kuɗi, ka fito ka ringa yin magana da ta kamata.
Ina tabbatar maka wannan abun ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Kar muke kallon ku.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wani babban al'amari da ake ci gaba da cece kuce a kan sashi ne batun dawo da tallafin man fetur da al'ummar ƙasar nan ke fata, musamman da suke ganin zai taimaka wajen kawo sauƙin kayayyakin masarufi. Batu ne da tsaffi masu farin gashi a batun shugabancin ƙasar nan irin su tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ke cewa sun gano an dawo da shi, wanda hakan ya sanya ake ci gaba da samun man a ƙasa da naira 1,000 a kowace lita. Kalaman na Obasanjo za a iya cewa sun fara shan raddi daga jagorori a gwamnatin tarayya. Domin kuwa shugaban hukumar wayar da kan al'umma kan harkokin gwamnatin Malam Larre Isa Onulo ya ce dawo da wancan tallafi babu abin da zai ƙara wa 'yan Najeriya illa talauci da fatara. Cikin tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Channels, Malam Larre Isa Onulo ya kuma ce duk wanda ke neman a dawo da tallafin man fetur to ya sani babu abin da yake ƙara wa nema wa ƙasar nan face koma baya. Domin kuwa hakan zai ƙara haifar da talauci a Najeriya. Ko da dai cikin kalaman nasa ya ce abu ne mawuyaci al'ummar ƙasar nan su fahimci hakan a yanzu, amma dai sannan a hankali kowa zai samu alfanun cire tallafin nan ba da jimawa ba, duba da cewa shi kansa shugaban ƙasa ya fito da sabbin tsarukan da za su kawo sauƙi ga Najeriya, musamman sauke farashin shinkafa mai nauyin kilogiram 50 zuwa naira 40,000. Tuni dai kowane ɓangare yake bayyana mabambantan ra'ayi game da batun sayar da wannan shinkafa, tunda dai ita ce abinci mafi sauƙi da talaka ke iya sarrafawa. A ɓangare guda kuma wasu kalamai da shi ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kan cewa dukkanin mai mukamin da ba zai taimaka wajen daƙile masu zanga-zanga ba ya ajiye mukaminsa salin alin gabanin su gauraye da shi. Sai dai kuma tun ba je ko ina ba kalaman na Abdullahi Umar Ganduje suka fara haɗuwa da tsitsigen cikin gida, inda matashi Bashir Shata Kabo ke cewa a tsaya cak tunda dai sun gano akwai kitso da kwarkwata.
To alhamdulillah, muna kira ga dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC da ya tsaya cik akan wannan kalamai da mai girma tsohon gwamna shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa. Ya za ka zo ka gaya wa mutane cewar wai ga a zo a goyi bayan ku, tun da ka hau shugabancin jam'iyyar nan ba mu taɓa jin inda ka ɗauko wani abu guda ɗaya ka ce ya za a yi al'umma su ci gaba ko a taimaki mutane ko a taimaki 'yan jam'iyya. Ka koma Abuja da ka kai sai iyalanka sai waɗanda ka ga dama suke zuwa irin su Ali Baba, kawai kana zaune ba abin da ya ma zafi sai dai ku faranta wa shugaban ƙasa shi yana can. To mu jam'iyyar nan mun gaji da duk inda muka tsuguna ana tsine mana, ane mana abin da bai kamata ba. In dai ka faɗi wannan maganar to ka tabbata ka janye maganar nan, ko kuma mu mu tattara wannan korar da aka yi ma daga mazaɓarka a ɗauko sabuwar kora a kore ka kafin ka kori jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar APC.
Dama an ce naka shi ke ba da kai ga misali, ko ne 'yan jam'iyyar ba za ku bayar da haɗin kai ga jam'iyyar watakila ta kai ga gaci.
To wanne irin naka shi yake ba da kai? Yau duk wanda ka gani a garin nan arewacin Najeriya sai dai a ce me ya same ka, saboda rashin abubuwa a hannun mutane. Wannan mutumin ya je kawai saboda baya son a cire daga jam'iyya sai jawo jam'iyya bakin jini ke. Kuma muna kiran shugaban
Haɗa kan jam'iyyar wala Allah da kuma bayyana cewa za su ci zaɓe shine wala Allah abin da zai jawo jam'iyyar.
Yanzu lokacin ma siyasa ne? Ai ba lokacin siyasa ba ne. Kuma muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da akawunta general da shugaban ƙasa da Duk wani mai ruwa da tsaki akan harkar kuɗi da kuke magana kun turo gwamnoni, ya kamata ku ringa turo da tela da abubuwan da kuka faɗa.
Awai kara fafa gura ranar
Wai giran ne kuke turowa na wata-wata, ko kuma a'a wani abun kuke turawa da gwamnoni, ko kuma me kuke nufi da wannan abun? Kuma mai girma shugaban ƙasa.
Daga lokacin zuwa yanzu kaji gwamnonin sun fito sun musanta?
Idan ba su fito suka musanta ba, ai babu yadda za a yi gwamna yana ƙarƙashin shugaban ƙasa, ko dai sallama gwamnonin ka kai waɗanda suka yi jam'iyyar nan ta APC, ko kuma me aka yi wannan tsarin na jam'iyya fa. Ina gaya maka dama in dai Tinubu baka shirya tenuwa ɗaya kai ba, to lalle lalle ka sa a ranka ma in dai a wannan tsarin za a tafi, to magana tenuwa ɗaya ita za ka yi.
To da yake Bahaushe na cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga, kalaman na Bashir Shata na zaman tsani ga hadimi ga gwamnan Kano Honorable Alhajiji na Goda, wanda ke cewa tsarin jam'iyyar APC ya sha bamban da buƙatar al'umma.
Muna godiya ga Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf, inda ya kwantar da hankalin al'umma, inda ya nuna cewa kishi da san al'umma da gina ƙasa da gina jihar Kano shine abin da ya sa gaba. Ba wa'annan 'yan gurguzun maciya amanar dimokuraɗiyya wanda ba sa kishin Kano, ba sa son Kano, ba sa son al'ummar Kano. Allah ya taimake mu, ya raba yaro da kabarawo, ya raba doki da kaska, alfarma Annabi Muhammadu, inda wa'annan mutane muka zo muka yi ruwa muka yi tsaki, muka ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa al'umma, ku tausaya wa al'umma, kuka ki. Har Ganduje kake cewa wanda duk ba zai zauna a jam'iyya ya taya ku hana zanga-zanga ba, sai dai ya fita daga jam'iyya. To duk wanda yake cikin jam'iyyar nan wanda yake kishi yake son al'umma ya fita, saboda Ganduje ba son al'umma yake ba.
Wai dama ana ganin kamar wai bata haifar da ɗa mai ido ba ne, wala Allah shi yasa.
To ai Ganduje ai ba dan dimokuraɗiyya ba ne, mutumin da ya kasa cin koda akwatinsa, mutumin da ya tsaye da ɗansa ya kasa ci masa zaɓe, me amfanin siyasa?
Shugaban jam'iyya na ƙasa.
Na rantse da Allah in ni ne Tinubu sai na koro Ganduje daga ranar da naji ina wannan magana. Ai Ganduje shi ba dan siyasa ba ne, kawai dan in an raba a bashi ne. To da ikon Allah da yadda Allah, inda kai gatsali ka faɗi baƙaƙen maganganu, da ikon Allah da kai da Tinubun gaba ɗaya faɗuwa za ku.
Baka jin cewa watakila gwamnatin yanzu ta ɗauko tsarin da ake ganin wala Allah ƙasar za ta samu sauƙi?
To wani tsari ta ɗauko? Mutane su ce ga abin da suke so, ku kuma ku ce ba abin da suke so za ku yi ba, abin da kuka ga dama. Mu abin da muke gaya muku, in dai za a haɗu da irin su Arwa ɗin nan, ka duba ka ga shi ma Musa Iliyasu sai surutu na babu gairi babu dalili, uwa ya ƙone aka duk yan gidansa sun rabu da shi. Ka duba Sunusi Kata, ba shi ba Musa. Wa'annan irin abubuwan da kuke yanzu, me amfanin siyasa Abdullahi Abbas? Me siyasar Baffa Babba da Agundi? Duk ba su da manufa. Kuma muna gaya muku, mu al'umma su ne kadaran mu, al'umma su ne jarin mu, kuma muna tabbatarwa da al'umma za a gina Kano, za a ci gaba da gina al'umma, za a ci gaba da taimakawa al'umma da ikon Allah da yadda Allah. Duk wanda yake cikin APC, ni da Aruwa duk ba ce mana ake yan ofe ba, yan aran kaya. Wannan abubuwa da kuke abubuwa ne. To ya zan yi tunda an ce na ar kaya, shi ma ya ara, ai ba laifi ba ne.
Alhajiji na Goda kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. Gwamnan da ke samun kariya daga mabiya jam'iyyar APC irin su Sunusi Kata Madobi, wanda ke martani kan waɗanda ke yi masa gorin siyasa bayan wasu kalaman yabo da ya yi ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Abba Gida Gida shine gwamnan jihar Kano har gobe har jibi. Masu tawili da zanga-zanga wannan daban, amma ni da nake cewa Sunusi Kata har gobe har jibi dan APC ne ni. Amma Abba Gida Gida da yake gwamnan jihar Kano, na ce koyo Abba ya sallame ni ba na haƙina, ba abin da zai hana ba Abba a jihar Kano. Sai na samu wasu su da matsiri daga nan Madobi Local Government, wai suna wai sun sha wuya. To dan majalisar jiha na Madobi Local Government, ai lokacin da muke APC da hi, ai muna da cikin wanda muka ruwa muka yi madaukiya domin ya zo ya shi zama muna shugaban karamar hukumar Madobi. Allah bai nufa ba ya kuma wajen Kwankwasiya. Sai yan Kwankwasiya na yanzu, daga yaran Shekarau sai yan karkade na siyasa. Ta yin daga kansu Nusa Rajo yaran Shekarau ne, Ibrahim Ma'azu ya yaran Shekarau, Tafida ya yaran Shekarau, dan majalisa mai ci ya yaran Shekarau, ɗaya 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 wanda bai yaran Shekarau ba. Ni da na ce zan dawo jam'iyya, haƙƙina na faɗa, na ce in aka ban zan iya taya Abba aiki akan haƙƙina da aka bani. Amma idan samu wasu da matsiri suna wani surutu, to ni na ce har abada ba zan Kwankwasa ba, ko kuma na taɓa zuwa Kwankwasa ci mai mutunci akan wata siyasa. Siyasa ce na faɗa, na ce ni ba a taimake ni ba, ba a yi ni ba. Yanzu na fito nake cewa Yahaya Musa kanansa ya cancanta ya zama ciyama a ƙaramar hukumar Madobi. Yaro ne, matahi ne, ɗan siyasa ne. Duk yan takarar da suka fito a Madobi Local Government ba wanda ifi Yahaya quality a cikin jam'iyyar su. Mu kuma a cikin jam'iyyar mu duk wanda ya fito takara ba wanda ya fi Usaini Alasan. Na ce a zuwa buga ko Yahaya ko Usaini Alasan. Amma ya ji wasu baki ce ma zaune agololin yan siyasa, makiya Kwankwasiya, makiya Kwankwaso, dan mun faɗa mun ce in an taimake mu za mu iya bin tsarin Kwankwasiya har a dinga surutu har gobe har jibi. Dan APC ne yaron Musa Ilyasu, ba na.
Shayi kuma bana tsoro ko in shigo jam'iyya ko kai shigo jam'iyya, ba wanda nake a gidansa a Madobi Gamman, ba kuma wanda yake tsoro a siyasa, ba kuma wanda ke shayi a siyasa. Kuma mutum bai fi rufin asiri ba, ko me yi ko wanda matsayi ya samu a siyasa. Ni a Madobi mutum bai sai ga mu rufin asiri ba, da dangina da yan uwana da mutuncina da siyasata da mu'amalata, ba wanda ya sai mu wani golin siyasa. Komai kan masa, komai kyashinsa. Ni na ce Abba Gida Gida ce zai ba da haƙi, zai ba kansuloli haƙin su, zai ba yan fansho. Amma har ji wasu dama tsirici ma zaune yan siyasa kuna wani kai wai dan majalisa, ai ni na fi ƙarfin a kallin a cikin siyasa. Ƙarya mutum yake a Madobi Gamman ni ya ga siyasa.
Sunusi Kata Madobi kenan mai biyayya a gidan siyasar Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC. Gabanin mu je babun dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar PDP, bari mu leƙa yankin Kano ta Kudu domin jin yadda take wakana, musamman a batun neman kujerar shugabancin ƙananan hukumomi. Karamar hukumar Tudun Wada dai yanki ne da mabiya jam'iyyar NNPP ke ci gaba da motsi domin dai ganin laya ta yi kyawun rufi, wanda ko a wannan rana ma Mubarak Rabi Umar ya shigo da kira ga jagororin Kwankwasiya wajen kawo wa yankin nasu ɗauki, musamman da ya ce sun gano mafita wajen basu Honorable Kabiru da Loda a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Kira ga jagororinmu na Kwankwasiya, musamman jagoran ɗarikar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da gwamnan Kano, gwamnan Kana, gwamnan Alkhairi, da dubuti gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, sakataren gwamnati, da su duba zuwa ƙaramar hukumar Tudun Wada. Tudun Wada an kashe demokuraɗiyya a Tudun Wada saboda halin da al'ummar Tudun Wada suke ciki a halin yanzu. Gaba ɗaya 'yan Tudun Wada ba san me demokuraɗiyya ba sakamakon illa da waɗancan gurɓataccen gwamnati da ta gabata ta mana a Tudun Wada. Saboda haka muke kira ga shugabancin jam'iyya su duba halin da Tudun Wada take ciki, tsayin mana da hakikanin ɗan Kwankwasiya, wanne daɗe a tsarin Kwankwasiya, wanne ya wahalta wa Kwankwasiya, wanne ya fito da kuɗinsa da lafiyarsa da komai nashi ya taimaki wannan tsarin, wato Honorable Kabiru Abdulhamid da Lauda. Shi mutane suke so kuma shi suke ƙauna, kuma yana da working experience, ya daɗe a wannan tsarin, ya riƙe mukamai da dama a cikin wannan tsari na Kwankwasiya tun daga 1999. Shine tsohon vice chairman na mazaɓar Tsohon Gari a 1999 zuwa 2001. Shine shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Tsohon Gari 2001 zuwa 2003. Shine tsohon ɗan takarar kansila mazaɓar Tsohon Gari a PDP Kwankwasiya 2007. Shine tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada a 2011 a tsarin Kwankwasiya aka shiga primary election, Allah bai bashi nasara ba, kuma ya ci gaba da yi wa jam'iyya hidima. Shine tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Tudun Wada ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, bayan umarnin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya janye ya baro Honorable Audu Ilyas Riyasa. Yanzu kuma shine mai neman salewa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Da wannan muke kira ga shugaba jagora na Kwankwasiya na duk duniya ya taimaka ya duba halin da Tudun Wada take ciki, ya tsaye mana da wannan jajirtaccen jami'a.
Kana ganin aka tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Tudun Wada zai iya kai bantansa?
Insha Allah, ai muna ganin kamar an mana komai, tunda halin yanzu in ka duba Tudun Wada ba mu da majalisar tarayya, ba mu da na jiha. Shi kadai in ba a samu jarumi ba jajirtacce, tun yanzu ya fara firgita wannan da yake ikirarin shi kanshi a matsayin jagora a Tudun Wada da Doguwa, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa. Tun yanzu ya fara. Muna son tura sako ga Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya saba ganin jarumai a siyasa, bai karo da Honorable Dalauda ba. Ina so ya sani mu ɗan siyasa muke bi, ba wai ɗan soki burutsu ba.
Kalaman na Mubarak Rabi Umar za a iya cewa sun zo daidai da na matashi Umar Burdugu da ke tasa godiyar game neman takarar shugaban karamar hukumar Tudun Wada Honorable Kabiru da Loda kan kula da harkokin ilimi, wanda matashin ya ce ya zuwa yanzu sama da ɗalibai 200 ne suka amfana da tallafin karatu.
A madadin ƙungiyar Kwankwasiya Student reshen karamar hukumar Tudun Wada nake mika godiya ta musamman ga ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Tudun Wada Alhaji Kabiru da Lauda bisa ɗawainiya da yake da wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya Student Forum reshen karamar hukumar Tudun Wada. A cikin wannan ƙungiya tamu ya ebi mutane mutum 150, ya biya musu kuɗin JAMB, kuma bayan ya biya musu kuɗin JAMB ya biya musu kuɗin computer training. Bayan ya biya mutum 50 sannan ya biya a cikin wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya Student Forum reshen karamar hukumar Tudun Wada ya ɗauki mutum 50 ya biya musu kuɗin NECO. A cikin wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya Student Forum a makarantar Kuli da Mai idan ko yara wacce ta fi kowa ƙoƙari a ɓangaren lissafi ya bata keke kwamfuta, wacce ta fi kowa ƙoƙari a ɓangaren commercial ya bata keken ɗinki, wacce ta fi kowa ƙoƙari a ɓangaren English ta ma ya bata kwamfuta. Babu wani abu da zamu ce wannan sai dai godiya a madadin wannan ƙungiya ta mu ta Kwankwasiya Student Forum reshen karamar hukumar Tudun Wada. Bayan nan kuma ina kira da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma jagoran ɗarika Kwankwasiya na duniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bisa ya mika mana godiya wajen Alhaji Kabiru da Lauda wannan ɗan takara bisa ɗawainiyar da yake da wannan ƙungiya ta mu ta Kwankwasiya Student Forum reshen karamar hukumar Tudun Wada. Kuma hakan ya nuna ce mana shi ɗan Kwankwasiya ne, kuma.
Kuma halin 'yan Kwankwasiya yake, halin aikin mai girma gwamnan jihar Kano yake a ɓangaren ilimi, kuma halin da aikin da injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yake, wannan ya nuna cewa shi ainihin ɗan Kwankwasiya ne kuma halittaccen ɗan Kwankwasiya ne. Da haka muna godiya a madadin wannan ƙungiya tamu da kuma dukkanin membobinmu na karamar hukumar Tudun Wada na mazaɓu 11.
To wani tabbaci kake da shi cewa in ya samu wani mukami a yankin Tudun Wada zai taimaka musamman ko ɓangaren ku na ɗalibai?
Abin da na manta ban faɗa ba nake so in ƙara faɗa maka shine cewa a cikin wannan ƙungiyar tamu ya ibi matasa mutum 200. Mutum 200 nan shine ya ibe su ya ba su scholarship a ƙarƙashin wannan makarantar tashi ta Dalauda College of Health Science and Technology, wanda cikin ikon Allah kwanan nan za a ibi matasan nan mutum 200 domin su zo su fara karatu.
Matashi Umar Birdigo kenan daga ƙaramar hukumar Tudun Wada. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Birni da Dalhatu Salihu Yalo ke cewa sanya Honorable Bashir Sanata a gaba shine mafita, tunda dai harka ake ta matasa 'yan Kwankwasiya.
Na zo kira ne ga mai bawa gwamna shawara kan kafafen yada labarai, Honorable Bashir Sanata, akan lokaci yayi da ya kamata mu zo mu baje kolin ra'ayinmu, mu gaya wa duniya da abokan arziki, mu gaya musu matsayarmu, mu tallata musu dan takararmu shine Honorable Bashir Sanata. Lokaci yayi da ya kamata mu kaddamar da takararmu a daidai wannan lokaci.
Takarar me yake?
Ina neman takarar shugaban karamar hukuma ne.
Na ina?
Na Kano Municipal.
Ba ka ganin akwai 'yan takalkaru da suka cancanta kuma suka kamar tsere mai a cancantar a siyasa?
Ai maganar tserewa ai babu wannan maganar. Mutumin da yake dan gwagwarmaya ba shi da wani aiki sai kare mutuncin mai girma gwamna da mataimakinsa Kwamar Abdulsalam da jagoran mu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai muna kira ma ga mai girma gwamna, irin wayannan jan zakunan su ya kamata a sa a gaba a tantance, ba sai an yi wani primary election ba, kawai a ce yau a je a rantsar da su sun zama ciyaman, tunda su ba su da wani aiki, ba su da wani tunani in ba kare mutuncin mai girma gwamna ba.
Aka dawo mazaɓarka ta Sharaɗa, za ka iya bayyana wani abubuwa da ya kawo muku ci gaba da samun mukamin nan?
Ai lokaci ba zai bani damar da zan iya zayyano ma ci gaban da jagora Bashir Sanata ya kawo mana a mazaɓar Sharaɗa ba. Ai shi ina ka tafi Kwankwaso, komai da ka sani shine wakilin Kwankwasiya. An ya ɗaga hannu ai ba wanda ya sai ɗaga hannu a mazaɓar Sharaɗa.
Jika makoshin 'yan jami'a.
Ai alhamdulillah, ai ina iya yin sa, ina yin abin da zai iya, baya yaudara, bai iya ƙarya ba, bai kuma iya cin amana ba. Saboda haka in dai an bashi sako zai kai sa muke fatan Allah ya idda nufi, Allah ya tabbatar mana da wannan kujera ta shugaban karamar hukumar Birni. Shine ba shi da matsala da kowa, kowa nashi ne. Ina ka tafi aikin jam'iyya, me kake aikin jam'iyya?
Dalhatu Salihu Yalo kenan daga NNPP karamar hukumar Birni. Kuma da yake yanzu haka an fara buga kugen siyasa na zawarcin kujeru a matakan ƙananan hukumomin. Mun jiyo matashi Awwal Abdullahi Mai Walda na cewa su kan mazaɓar Ɗorayi sun sama wa kansu mafita wajen nema wa matashi Mubarak Nuhu Jayan takarar kansila a wannan yanki.
Mu fara cewa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, za mu tallata zuma farar saƙa Honorable Mubarak Nuhu Ja'en ɗan gwagwarmaya a matsayin kansila na Ɗorayi da kewaye da izinin Ubangiji.
Shin akwai wani abu da za ku yi tawassali da shi da za ku ce ya yi wa al'umma don su zaɓe shi lokacin zaɓe?
Ai Mubarak abin da ya yi wa al'umma ba ma iya wanda suke Ɗorayi ko Gwale ba, magana ake ta jihar Kano, duk wani wanda yake social media ya san Mubarak Nuhu Ja'en. Mu abin da muke so mu ƙara gaya wa mutane, idan har 'yan Ɗorayi suka ba Mubarak Nuhu Da'in dama, to babu harkar daba ta ƙare da izinin Allah, babu sata ta ƙare da izinin Allah. Za mu zo mu zauna da matasa domin mu ba su gudunmuwa, mu duba mu ga jari suke buƙata, mu fara zama da su mu ga meye ma matsalan matasa a wannan mazaɓa ta mu mai albarka ta Ɗorayi da izinin Allah. Kuma mun san tabbas da izinin Allah mu kamar wannan kujera ta zo domin muna da goyon bayan matasa 100%.
Ba a ce akwai waɗanda suka cancanta ba, su ma suna neman kujera, anya kara da su ba sai dai.
To ai daman Allah muka faɗa tun da farko, domin shi ne ya ce ka nema zai ma, kuma mun san da izinin Ubangiji zai lamunce mana, zai ba mu wannan kujera mai albarka, domin matasa su ne ƙashin bayan kowace hukuma, matasa su ne suke zaɓen ma, to kuma su suka ce wannan matashi namu na matasa ya fito domin a kara da shi, shi ya cancanta, shi muka sa a gaba, kuma shi za mu zaɓa da izinin Allah.
Awwal Abdullahi Mai Walda kenan, matashi daga jam'iyyar NNPP. NNPP da hadimi ga gwamnan Kano Ismaila Murtala Zawa'i ke martani ga waɗanda ke ɗaga yatsa ga tsarin gwamnatin Kano.
A madadin al'ummar jihar Kano muke sanar da al'umma cewar maganganu da wasu 'yan siyasa suke yi ya kamata su ringa yin magana da al'umma za su fahimta, ba magana shaci faɗi ba. Kamar magana da Aminu Gurgu Mai Fulo yake yi, ya ji cewar shugaban ƙasa ya ba wa gwamnoni naira biliyan 500 da wani abu, amma shi ina danganta cewar an ba wa gwamnatin jihar Kano biliyan 500. Ya kamata Aminu Gurgu Mai Fulo, idan ka san lissafin kuɗi, ka fito ka ringa yin magana da ya kamata, kar ka ringa makauni adawa. Kana adawa a cikin gida, kana adawa a waje, baka da makoma a siyasa. Wannan maganganun naka ba daidai bane, kuma maganar cewar gwamnati
Amma ba a ce a rahu kai kuka yafa ba, tunda dai shugaban kasa cewa ya gwamnoni gaba ɗaya ba kuɗin.
Shi Gurgu ba haka gini ba, sai an ba gwamnatin jihar Kano, kuma har yake danganta cewar gwamnatin jihar Kano ta ciyo bashi na daloli. To mun gode wa Allah, tun da Abba ikama gwamnatin Kano, ga akanta janar nan, ga kwamishinan kuɗi nan, ga majalisa nan, babu wata jiha, babu wata ƙasa, babu wani banki da Abba idan sa hannu ya ranto jihar Kano kuɗi har yau, bayan bashin da Abdullahi Umar Ganduje ci, wanda gwamnatin jihar Kano tana nan tana biya. Bayan haka, Adamu Abdullahi Karkasara, kana cewa wai kowa izo a hana a gyara, an ba gwamnoni kaza. Abinda ake ba majalisa ta tarayya, ta Senate da Rep ya ninka abinda ake ba gwamnoni. An yi budget, an tura kuɗi, babu aikin, babu kuɗin, babu waye. Dukkan 'yan majalisun nan ya kamata su fito su yi bayani. Duk mutumin da yake ni na yi alaka da
Amma buƙatar maji haji sallah, tunda dai ana ganin yana aikace aikace.
Wani aiki Barau yake na al'umma? Ya daure wa mutane irin su Abdullahi Abbas Gindi, irin su Baffa. Ba a damu da darajar al'umma ba, ba a damu da darajar talakawa ba, ba a kawai ta kowane hali sai an mulki mutane, sai an yi mulki. To APC haihata haihata a jihar Kano da ikon Allah.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, hadimi na musamman ga gwamnan Kano. Yanzu kuwa sai dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Dambarwa ce dai da za a iya cewa ta samo asali tun lokacin da jam'iyyar ta ce za ta fara sayar da fam ɗin takarar shugabanci, wanda har sai da ta kai an fara nuna wa juna yatsa tsakanin mabiya gidaje, musamman a nan Kano. Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulona daga cikin masu nema wa jam'iyyar mafita ya shigo da kalaman ankararwa ga waɗanda ke yi wa jam'iyyar tasu sojan gona.
Muna kira ga duk wani masoyin jam'iyyar PDP na jihar Kano, musamman ɗan shura. Intelligence report ɗin sun sanar da mu akwai wasu gurɓatattun mutane suna impersonation ɗin jam'iyyar PDP. Wataƙila in baki manta wasu manta ba, a kwanakin baya da muka fito da rijistar jam'iyya da membership card na jam'iyya, haka suka dinga fito da membership card wanda yake forgery ne. A nan jam'iyya ta sanar da duk wani jami'in tsaro, idan aka ga irin wannan mutanen a kama su a ram da su. Saboda haka yanzu ma sun fito da irin wannan zaɓuɓɓukan da za a yi daga mazaɓu ya zuwa local government. Saboda haka wannan abun ina tabbatar maka, idan ka cike ka kuskura ka karɓa, to takardar tsire ta fi wannan fam ɗin daraja da mutunci a wajen ɗan jam'iyyar PDP. Kuma mun sanar da jami'an tsaronmu kan cewar mutukar suka ga wa'annan mutane a miƙa su da jami'an tsaro mafi kusa, cewar da yadda Allah kwana kusa shugabancin kwamitin riko na jam'iyyar mu ta PDP na jihar Kano za ta fito da fam da tsari cewar za a siyo da duk mai sha'awa a cikin wannan harkar jam'iyyar PDP wanda zai fito daga mazaɓu ya zuwa local government ya takarkaransu. Kuma a nan muka gaya musu kama karya a jam'iyyar PDP ko kumbiya kumbiya ta wuce, babu ita. Mu ne muke maganar dimokuraɗiyya, za a yi azabe ta a fifi kowa ya gani. To ku da kuka ce kuna da mutane, kuna da kuɗi, kuna alfahari, kuna gadara, na me za ku zo ana zargin cewar ana fitar da fama-famai ko an fitar da membership card na boge, wanda sai da muka tsawatar muka nuna duniya ko jihar Kano ga impersonation ɗin da ake mana. A nan muke jan hankalin duk wani gurɓataccen mutum mai yi wa PDP sabotage a wannan lokaci, kashinsa ya riga ya ƙare ya bushe. Da yadda Allah babu wannan kama karya a jam'iyyar PDP. Saboda haka halinka ya fishe shi. Dacen kuna tallan jam'iyyar PDP, dacen kuna magana jam'iyyar PDP, yanzu ne da lokaci aka ga jam'iyyar PDP ta fito da karsashi bisa azaba da ukuba da wannan jam'iyyar take gana mutane azaba a Najeriya da jihar Kano, cewar ake kauracewa ake ta jam'iyyar PDP. Saboda haka kuka zo yanzu kun rugo a guje, daman ba kwa iya tallafa PDP sai irin wannan buƙatar ta zo. To ina tabbatar maka wannan abun ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Kar muke kallon ku, mun kuma gane ku. Jam'iyyar PDP na tabbatar maka kan ɗaki ce, sai kowa ya kama, mai kuɗi ya kama, talaka ya kama, malami ya kama, ɗan siyasa ya kama, da haka har lura akan ɗaki. Amma maganan mulkin mallaka a PDP da ne ya wuce, babu Alaji.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP Kano. Bari mu karkare shirin namu da leƙawa batun harkokin kasuwancin Kano tare da ɗaukar kalaman ambasada Mustapha Salisu Akarami da ke zaman ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi, da ya shigo da kira ga 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah kan batun ƙarin farashin fulawa da aka samu a baya-bayan nan.
Wannan masifa da ta faru a ƙasa Najeriya da kuma jihar Kano, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba mu fita daga Wata masifar ba, gashi mun ƙara shiga wata masifar. Muna cikin masifar zanga-zanga, an shiga cikin yanayin an ƙonewa mutane dukiyoyi, wasu sun rasa rayukansu, muna cikin alhini. Kuma yau gashi masu fulawa sun ƙara jefa mu cikin masifa, sun zo sun mayar mana da fulawa naira 85,000, 88. Wannan zalunci ina har za a je haka saboda Allah da Annabi? Kawai an kulle gari babu kaya, a ce kawai za a zo a mai da kaya wani kuɗi haka. Shugabanninmu 'yan kasuwa, me yasa imanin ku yake da karanci ne dan Allah dan Annabi? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Wallahi dukiyar da kuke ɗiba kuke zalunta talakawa, wallahi ba abin da za ta ƙara mu. Kuna zaune a cikin gida da AC da komai, ku zo ku dinga azabtar da bayan Allah, ku dinga azabtar da talakawa kan irin wannan masifa haka. Da me mutum zai ji? Kwana nawa talaka bai fita ya je ya nemi abinci ba, kuma yanzu an zo an saki gari, kuma kun zo kuma kun ƙara jefa mutane cikin masifa, cikin bala'i. Wallahi ku ji tsoron azabar Allah. Wannan ai ba adalci ba ne ai. Ya kamata ku ji tsoron Allah wallahi tallahi. Gwamnati ya kamata ki shigo cikin wannan abu, mai girma gwamna ka shigo cikin wannan abu. Wallahi tallahi yan kasuwa sun ga sun takura mana, sun addabe mu wallahi tallahi. So suke mu hakura ne da suna koko yaya suke so? Yanzu gashi sun tafi sun je sun yi order wani ma wai biredin kwali. To so suke mu su kore mu daga sana'ar tamu ko kuma meye suke so su yi da mu? In so suke mu canza sana'a mu hakura, shikenan sai mu canza mu hakura. Ai ba biredi ne kadai zaka yi ka ci abinci ba. Amma wannan zaluncin yayi yawa. Gwamnati ya kamata ki shiga cikin wannan al'amari wallahi. To gashi ma ku kan kuma a cikin kuma mambobin kuma suna cewa kuna yin ƙari na wuce kima a cikin kayan. Saboda Allah da Annabi ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gane cewa arziki Allah ne ke ba da shi, ba wayo ba, ba dabara ba, ba kuma sai ka zalunci wani ba. Allah kuma zai baka arziki, ya baka nutsuwa, ya baka 'ya'ya nagari. Ya kamata ku nemi makan ku sawaba, ku nemi kanku zaman lafiya wallahi tallahi.
Ambasada Mustapha Salisu Akarami kenan, ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi na jihar Kano, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.